Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci akan wato ɗan tayi, janinu, ɗan tayi kenan, jami'insa kuma ajinnatu, yan tayi. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum fi idh antum ajinnatun fi buduni ummahatikum, idh antum ajinnatun fi buduni ummahatikum. Ajinnatun jam'u janinin, shine ɗan tayi. Sai na Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunci a cikin ɗan taye na wata mace ta Bani Lahayana wadda ya faɗo a mace. Misali wani da keta, mace ce mai ciki, sai mutum ya dake ta ko ya mata wani abin da zai zama isa cikin ya zube. Don haka sami irin wannan, to hukunci shine sai mutum ya biya diya, sai ya ba da bawa, bawa namiji ko kuma baiwa mace.
ثم إن المرأة التي قضى عليها بالغرة توفيت.
Sannan matar da aka yi mata hukunci da wannan gurra da biyan wannan abin nan diya da za a biya, sai zama sai ta mutu.
وقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن ميراثها لبنيها وزوجها.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci cewa gadon wannan mata ya tabbata ga 'ya'yanta da kuma mijinta.
وأن العقل على عصبتها.
Sannan kuma diyar da za a bayar ta tabbata akan wanda suke magadanta, ita matar.
رواه الشيخان والترمذي.
Imam Bukhari da Imam Muslim su suka rawaito wannan hadisi, hadda kuma Imam At-Tirmidhi radiyallahu anhu.
عن سعيد رضي الله عنه قال:
Shi kuma wannan an same shi daga Sayyidina Sa'idu, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗa.
قال عمر رضي الله عنه يقول:
Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa:
الدية للعاقلة.
Ita diya ta tabbata ga wanda suke so ne magada na daga jihar Uba.
ولا ترث المرأة من دية زوجها شيئا.
Sannan mace ba za ta gaji wani abu daga diyar mijinta ba. Idan da wato diya za ta kama mijinta, ba za a zo a ce matarsa ita ma sai ta kawo nata raƙuman da za a haɗa a biya diya da su ba, don diya ta kama mijinta. A ‘yan uwansa, wanda ‘yan uwan mijin da diya ta kama, su ne za su haɗu su tattara, kowa a yi karo karo a biya masa diyar, ba matarsa a ciki.
حتى قال له الضحاك بن سفيان.
Har dai sai na da haku ɗan Sufiyanu ya ce da shi:
كتب إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أورث امرأة أشيم الظبيان من دية زوجها.
Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta cewa lallai wato a gada wa matar Ashiyamu Addabbani daga diyar mijinta, ita ma a sa ta biya diyar mata Ashiyamu. Faraja Umaru. To da can sai na Umar ba akan haka ba, sai da ya ji wannan hadisin, to sannan ya komo daga kan wannan fahimtar tasa, ya zama kuma yana sa matan mata biya, a sa ta cikin wanda za su haɗa diya. Faraja Umaru, sai ya dawo daga ra'ayinsa wanda da ba akan haka yake ba. Da ba ya ɗora wa mace tara diya idan mijinta ya zama diya ta kama shi. To sai da ya ji wannan, sai na da haku ɗan su ya rubuta mace manzo Allah ga abin da ya ce fa. To sannan sai ya koma kan abin da aka ce, ga abin da manzon Allah ya ce. Adalci ne irin na sahabbai, suna aiki da iliminsu, abin da suka sani, wato manzo Allah sallama ya tafi ya ba su akai, a kansa suke. Amma daga ran da suka samu kuma aka ce ga wani ina da wani ilimi saɓanin abin da suka sani, to sai su yi ƙoƙarin tabbatar da wannan abin da wannan ya gaya musu. In su samu tabbas, suka kirawo sahabi ɗaya ya faɗi haka, biyu ya faɗi haka, uku suka faɗi haka, shikenan sai su sauka daga wancan ra'ayin nasu, sai su koma kan ra'ayin wanda suka ji sabon abin da suka samu na ilimi. Ba sa wa wato ilimin hadisi girman kai. Sai na Umar ne fa shine da kansa, amma kuma duk wanda za a ce yana da ilimi akan wannan lamarin a wannan lokacin, Ai almajirin almajirinsa ne, amma gashi ya sauka daga ra'ayinsa ya bi abin da almajirin nasa ya zo da shi.
رواه أصحاب السنن بسند صحيح.
Suka roce shi da sanadin ingantacce.
الفصل الخامس في ميراث الجد والجدة.
Shi ko wannan fasali na shida, na biyar zai mana bayani akan gadon kaka namiji da kuma kaka mace. Menene rabon kaka namiji? Me rabon kaka mace a cikin gado?
عن عمران بن حسين رضي الله عنه.
Daga sai na Imran ɗan Hussein, Allah ya kare da gare shi.
أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال:
Yace haƙiƙa wani mutum ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa:
إن ابن ابني مات فما لي من ميراثه؟
Eh, ya je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, jika na ya mutu kuma ga da raina, jika na ne, me nake da shi na gadansa?
قال: لك سدس.
Ce kana da sudusi, ɗaya bisa shida za a baka.
ولما أدبر دعاه.
Lokacin da ya ba da baya shi wannan matambayi ya tafi, sai shugaba ya kuma kiransa.
فقال: لك سدس آخر.
Ce kana da wani sudusin daban.
فلما أدبر دعاه.
Lokacin da ya sake juyawa dai kuma kiransa.
فقال: إن السدس الآخر لقمة.
Ce wannan sudusin da na gaya maka na ƙarshe kamar wato ƙarin arziki ne gare ka, Allah ya baka.
رواه أصحاب السنن.
Samu sunan da suka roce shi.
عن الحسن رضي الله عنه.
Daga sayyidina Al-Hasan, Allah ya ƙara masa yadda.
نعم، أن عمر قال: أيكم يعلم ما ورث رسول الله صلى الله عليه وسلم الجدة؟
Eh, ce Sayyidina Umar ya taɓa tambaya, yana amirul mu'minin da fa, amma yana fatawa a cikin sahabbai, ya ce a cikin ku akwai wanda ya san mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa kaka na daga gado? Ina so wanda ya sani kare ni.
فقال معقل بن يسار: أنا.
Sai Ma'aqil ɗan Yasaru ya amirul mu'minina, ni ne zan baka wannan bayani, ina da bayani, ina da abin da na ji daga shugaba sallallahu alaihi wasallam akan wannan.
ورثه رسول الله صلى الله عليه وسلم السدس.
Ma'aqil ɗan Yasaru ya ce ya amiral mu'minina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa kaka sudusi, ɗaya bisa shida.
قال: مع من؟
Sai ce to kai da kace ka san wannan, kai da waye kuke irin wannan ilimin? Kai kaɗai ka san haka, ko ku a cikin sabon akwai wani wanda yake da ilimin irin wannan ilimin bayan kai?
قال: لا أدري.
Ce ni ban sani ba, ni dai na san ina da ilimin cewa ga abin da manzon Allah ya yi, amma ban san cewa a cikin yan uwana sahabbai ko akwai wanda yake da irin wannan sani ni ma nake da shi ba. Shi ma ya faɗi gaskiyar abin da ya sani.
قال: لا دريت، فما تغني إذا؟
Sai ce a tunda baka da wani a cikin sahabbai wanda yake da irin wannan ilimin da kake da shi, to ni ba za ka gamsar da ni ba, ban gamsu da magana ka kai kaɗai ba.
Masu hadisin ahad suna cewa wai sai na Umar baya karɓar hadisin ahad.
To shi maganar kuma karɓar hadisi na ahadi, ai wannan wata magana ce daban. Nan magana ce ta wani hukuncin da yake so ya ji ko akwai wani abin da ke saɓanin shi, saɓanin saninsa, amma yana so ne ya samu wannan daga cikin wato ra'ayuka da dama, ba daga mutum da yake so ya ji ba. Saboda haka da ya ji daga mutum ɗaya sai bai gamsu da wannan abin da ji daga gare shi ba, so yake ji ya samu ƙarin ko da mutum ɗaya ko biyu. Eh, mu ji mu fara sa, ina jin zaka ji.
رواه أبو داود والنسائي.
Aha, to su suka rasu wannan hadisi. To gashi nan.
وقال سليمان بن يسار.
Sai Suleiman ɗin ya saru ya ce:
فرض عمر وعثمان وزيد بن ثابت رضي الله عنه للجد مع الإخوة الثلثا.
Ya ce ai sai na Umaru da sai na Usmanu da sai na Zaid dan Sabitu sun baiwa kaka in dai tana tare da ƴan uwa sun ba ta sulusi, ɗaya bisa uku. Na'am. Ai an ce mal ikhwati, ba kakace ita kaɗai ba, akwai ƴan uwa kuma tare da ita. To shi ko gado Daga sanda mutum ya zama shi kaɗai ne, to a hukuncinsa, in kuma akwai wani tare da shi, to hukuncin zai canja. Eh, na'am.
عن قبيصة بن ذؤيب رضي الله عنه قال:
Da gare shi Kabisatu ɗan Zu'aibu, Allah ya kare da a gare shi, ya ce:
جاءت الجدة إلى أبي بكر رضي الله عنه تسأله ميراثها.
Eh, irin yadda aka tambaye shi na Umar, kaka ne ya tambaye shi, sai kuma kaka mace ita ma ta zo wa Sayyidina Abubakar tana tambayarsa me ya gadanta, me ya rabanta a cikin gado.
فقال: ما لك في كتاب الله شيء.
Sai ai baki da wani abu a cikin rabon gado na Ubangiji, ni Sayyidina Abubakar.
وما علمت لك في سنة النبي صلى الله عليه وسلم شيئا.
Sai kuma a cikin sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban san kina da wani abu ba.
فارجعي حتى أسأل الناس.
Ce amma.